Sace Hamdiyya Sidi, meye gaskiyar zance? Rarara ya baza capacity, Tinubu ya tashi ya gaida shi taron bila. Labari da dumi-dumi a halin yanzu shine ana ta cece kuce kan sace Hamdiyya Sidi Sharif da aka yi daga jiya zuwa yau, inda wannan labari dai shine ya karaɗe shafukan sada zumunta. To a halin yanzu dai ana ta maganganu daban-daban, inda mutane suka nuna mabambantan ra'ayoyi. Inda daga bisani dai daga safiyar jiya zuwa yau dai aka yi ta yaɗa labarin cewa an sace wannan fitacciyar 'yar gwagwarmaya ta jihar Sokoto, wato Hamdiyya Sidi. To amma sai dai ba a da tabbacin cewa akwai hannun ko kuma saka hannun gwamnatin Sokoton. Amma a halin yanzu dai mutane da dama na ta zargin cewa akwai saka hannun wasu manya wanda suke son Hamdiyya Sidi ta daina numfashi. To ma sauraro, ga dai wasu fayafayen bidiyoyin da za su share muku tantama, sai ku gane wa idon ku kan rikicin Hamdiya. Amma kafin nan ku danna mana subscribe.
Da ma Hamdiya ai Sokoto za ta ji shawarata, da sai in ce Hamdiya, da ke da iyayenki ku yi haƙuri ku bar garinku, ku yi haƙuri ku bar Sokoto baki ɗaya, ku yi ƙaura, ku canza gari, ku canza state baki ɗaya. Domin mutanen nan so suke su hallaka ki, mutanen nan so suke su ga bayanki. Ya faru na farko, duniya ta gani an zalunce ki a bainan nasu, kowa zai iya ba da shaida. Amma har yanzu magana na kotu, mutanen nan ba sa tsoron kotu domin kotun tasu ce, kotu ta mai kuɗi ce da masu mulki. Don haka ki nesa da garin, ki yi haƙuri, ki tattara da ke da iyayenki ku bar garin baki ɗaya. Ina ganin hakan shi zai fiye miki kwanciyar hankali a rayuwarki. Amma in ba haka ba, mutanen nan neman rayuwarki suke. An yi na farko, an yi na biyu, in aka yi na uku kuma ƙila a samu babban matsala. Don haka ku yi haƙuri ku bar garin baki ɗaya domin samun zaman lafiya, domin samun zaman lafiya. Allah Ubangiji ya gaggauta saka miki da dukkan abin da ake miki. Allah Ubangiji ya rama miki daidai da abin da aka zalunce ki. Allah ya samu dace.
Abin da ya faru, Malam Bashir, da safe yau muna saka ran cewa za su je kotu. To sai aka ce wai tun jiya ƙarfe 10 na safe ba a ganta ba. To sai na kira mahaifiyarta na ce me ya faru, sai ta ce wai jiya ta fita ta je siyan kayan miya ƙarfe 10 na safe shine bata dawo ba. To na ce su maza maza su je su gaya wa 'yan sanda, kuma bari mu sa a yi tracking. Sai ta ce min wai ai ta bar wayar a gida, an kai caji wurin mai caji saboda ba su da wuta, ba caji. To zaman kotun ma da ya kamata a yi yau sai ɗagawa a kai. To kuma har yanzu dai ba wani labari.
To wataƙila saboda ko mutane an ga ku tare, wasu suke ganin cewa kamar ya aka yi ko bari ma ta koma Sokoto.
Eh, to abin da ya faru, mahaifiyarta tana fama da ciwon zuciya. Ko da yaushe ana waya, yau an kwantar da mahaifiyarta a asibiti, gobe ba lafiya, jibi ba lafiya, sai ta ce ta fi so ita ta koma ta zauna da mamanta tana gabanta saboda lalurar mahaifiya. Wannan shine abin da ya sa.
Yaushe ne rabon da ku yi magana da ita?
Shekaran jiya. Ta kira ni, ta kuma aiko min ma voice note ta WhatsApp, tana ma ta shakiyanci, tana dariya, tana mama na, momi na, waye waye ɗin nan.
Kuma a zamanta a Sokoto ba wani bayani da ta baku cewa ko akwai wani barazana ko wani abu?
Wallahi ba ta da wani barazana. Ban mu babu ko na minti ɗaya. Ai da an nuna akwai barazanar tuntuni, ai da mun sake ɗauke ta misali. Ka gane? Amma lafiya lau, ba ta da wani, tana ma she was happy, she was okay. Dan last voice note ɗin da ta aiko min tana ce min akwai abin da mata ce in tura mata, na ce zan tura mata da shi. Wallahi. Ni dama kullum in nayi waya da ita ina ce mata ta zama careful, ta daina fita, ta zama careful, ta zauna a wuri ɗaya, ta zauna a gida. Ina yawan gaya mata, ta ce ma kake damu, kake damu ma, ba inda nake zuwa, ina gida. Wallahi haka muke yi da ita, Malam Bashir.
Kana son samun labarai masu inganci da suka shahi Arewa? Maza lalaba Arewa Update. Za ka iya samun Arewa Update a shafukan sada zumunta.
A irin wannan zamani da kowa ke rige-rigen ba da rahoto, lallai hankali da duniyar 'yan kama, 'yan kama kama cewa an ce ba tantance abun a ce bare wata hujja. Tattace ka tankaɗe ka rage shirbucin da zai saka ma ƙornafin jita-jita duniyar labari. Ɗau Arewa Update don ka huta da shakkar gaskiyar labarin da babu sofa ne a cikin shi. Arewa Update. Warki a duniya arewacin labari.
Ok, daga farko dai nan wani ƙauye na Mafara.
Wanda aka ce makwanar Kalgo. Nan na an ka cince ta, akwai wani manomi yana sassabe gonar shi, sai ya cinkaye ta, ta taso ba dan kwali ba takalmi, tana gudu. Sai ya ma yi irin bandits nan na da su ko mutanen da suka kamawa, sai Allah ya sa sai da ya mata hannu sai ta tsaya. To akwai wani yayan shi wanda dan bijilantin ne, sai ya mashi waya, da yake kusa ga gari ne. Da ya mashi waya sai ya taso da mashin nasu na bijilantin, sai ya taho. Ya taho sai ya ɗauke ta saman mashin, ya je can kwanar Kalgo da ita. Ya samu hijab da takalmi sai aka sanya mata. To sai ya bugo bijilantin na nan Bakura, sai suka ce ya zo da ita. Ya zo da ita nan inda bijilantin ɗin sun ka ga yanayinta cikin matitar haka, saboda lokacin da suka kama suka kai cikin daji sun yi mata wata annura, to ba a san ko ce irin annura ta ba. To sai sun ka ci to bari su azama su kai ta asibiti. To da suka kai ta asibiti, gaskiya don matakin da aka ɗauka an ɗauka, an yi mata annurai da sauran ruwa da komi da komi. Aka kira hukumar 'yan sanda, suka zo suka amshi ainihin kes ɗin, su kuma 'yan bijilantin sai suka taya su. A taƙaice dai, ko da an kai mangariba dai, yarinyar ta riga ta ji sauƙi, hankalinta ya dawo nata, ana mata tambayoyi, tana faɗin duk abin da ya kamata da abin da an kai mata da kuma lokacin da aka kama ta, tana faɗin duk irin abubuwan da za a ganewa haka. To yanzu dai abin da annan tana asibiti ko da aka yi mangariba, amma su jami'an asibitin tun da sun ga ana safa da marwa, ko wace hukuma zuwa ta kai, ko wace hukuma zuwa ta kai, sai suka ce mas jami'an 'yan sanda Allah su ɗauke ta su ta can division ɗinsu su ajiye, gobe da sahi duk abin da ya kamata su yi da ita sai su yi.
Sun bi da mu ta cikin ƙauyakun sun wuce. Bani da tabbacin na shiga ƙauyen ba na ɓarayin ba. Ina ta tafiya, sai wani mutum yana aiki a gona ya gani, ya ce, ya kira ni na zo, ya ce, "Me lafiya?" Na ce, "Wallahi ɓarayi suka ɗauke ni, na ƙwato." "Ku da yawa?" Na ce, "Mu da yawa." "Ina za ki?" Na ce, "Ban sani ba na ina nake." Sai
Barka da dawowa. Labari na gaba kuma a halin yanzu shine ana ta maganganu kan Rarara baza capacity, kan inda a taron bila da aka gudanar an ga Shugaba Bola Tinubu ya tashi da kanshi tsaye ya gaida Dauda Kahutu Rarara domin martabawa. Bayan Rararan ma kuma da shugaban ƙasa ya tashi, sai gashi sauran muƙarrabai sun tashi. Mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima shi ma ya tashi domin ya gaishe da Rararan. Kana daga nan ma manya-manyan sauran mutane su ma suka tashi. Inda a halin yanzu ake ta cece kuce kan cewa Rarara fato yanzu ya fara zama mafiya, domin kuwa irin wannan baza capacity ba kasafai ake gani a al'ummanmu na nan ba. Wanda dai ta tabbata cewa lallai Rarara guduwa da yi daga gurin Buhari ya koma gun Tinubu ta yi masa aiki, domin kuwa a halin yanzu ana tafiya da shi a wannan gwamnati. To masu sauraro, ga dai faifan bidiyon ku gane wa idonku, amma kafin nan ku danna mana subscribe.
Vintage, creative, special. That's Rara right here. Now, can we put our hands together for him, ladies and gentlemen? Thank you. Thank you very much. Thank you. Your Excellencies, distinguished ladies and gentlemen, this is the point where we do the sectoral achievements of this administration with regards to Renewed Hope Agenda, the journey so far. I would like to kick it off